Shine gashi kana da kaya wanda muna buƙatan su gaskiya, amma kuma babu wani hanyar da ka fitar mana wanda za mu je mu siya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana ne akan wata magana da wani bawan Allah ya a sunan channel. To hakika wannan magana da imin akwai wani abu da na jima ina yi, sai dai kuma na shiga duhu, sai yanzu da ya haska min hanya sannan na gano. Ya kamata a ce ku tsaya ku saurari wannan abin da ya faɗa mani, sannan kuma zan nemi shawara daga gare ku. In kun ga hakan ya dace, to shikenan, sai mu yi abin da ya dace a kai din. Saboda haka ga abin da wannan bawan Allah yake turo min ta hanyar WhatsApp ɗina, sai ku tsaya ku saurara kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sabiya ne? Ya kwana biyu, ya gajiya, ya kasuwa. Na ce ba, ina ga ya fi shekara ɗaya kusan an sun mun doshi ma shekara 2 zan ce ina bibiyan ka a YouTube naka na sana'ar flashing don masu koyo. Gaskiya na jira tun lokacin ina Abidjan akan wannan namba, in ka duba za ka ga namba Abidjan ne. Na jira ka, na jira ka. Ka san me nake ta jira? Ina jiran ne kawai ka fito mana da wata hanya wanda yake kawai duka mafi yawanci dai wanda ban san ko akwai wanda ban saurara ko kuma ban ji da kyau ba. Amma duka maganan tallan abubuwan nan da kake yi wanda kake so ka taimaka mana da shi saboda mu masu koyo. Duka baka kawo tunanin wanda suke ƙasashen waje irin su Niger da dai sauran irin Mali, Burkina da dai sauran ƙasashe maƙwabta haka. Baka kawo wannan. Ni ko da na yi tsammanin za ka yi magana a kai ka ce to wanda yake ƙasa kaza ko yake waje kaza idan yana da buƙata wata hanya da zai bi ta yadda zai samu wannan abubuwan, wannan file file ɗin da kuma ko kuma wannan hard disk ɗin ko kuma wannan memory card da kake maganan akwai kaya a cikin shi. To sai na ji dai shiru kawai nake ji. Yanzu haka dai na dawo ina Nijar ne. To ta wace hanya ne mutum zai samu wannan hard disk ɗin ko kuma memory card? Ko kuma idan ta WhatsApp ɗin za ka iya turo link ɗin, to ya nawa ne mutum zai siya kuma a ina za ka ansa kuɗin? Shi ne magana. A ina mutum zai tura kuɗi? Ko kuma da zan baka shawara, tunda za ka iya tura ma mutum link ɗin ta WhatsApp, link ɗin wani file na wani waya haka, wayan da yake buƙata, duk wayan da dai mutum yake buƙata, sai ka tura mishi, wato ka tura mai link ya je ya sauke wannan file ɗin. To da zan baka shawara ka buɗe wani group kawai domin wannan, saboda WhatsApp ka nuna kaman akwai abubuwa message suna yin yawa. To amma idan ka buɗe group musamman domin wannan, ka san kawai duk sanda za ka buɗe WhatsApp ka ga wani message a ciki, ka san kawai maganan a tura ma ne ko ka turo. To ya kamata ka buɗe wani group daban na WhatsApp wanda za ka dinga sharing ɗin link ɗin na file file na wayoyi. To amma sai ka tsara abun ta yadda duk wata mutum zai biya kaza. Idan naira ne mutum zai biya naira dubu kaza duk wata. Idan kuma a'a ba duk wata ba zai yi ba duk wata, sai ka duba yanda zai yiwu. Mutum zai ba da kaza a saida mai da file kaza, ko kuma file biyu ko uku ko huɗu kuɗin su kaza ne. Sai mutum ya tura ma kuɗi ta Nita. Akwai wani wuri da ake tura kuɗi yanzu sa Nita. Idan aka tura ma kuɗi za ka je Nitan kai ma ka ansa. Idan mutum ya tura daga gun da yake, sai ka je ya ansa. Kaga ka tura mai link ɗin ko kuma ya tura ma kuɗi ka tura masa link, shi kuma zai je ya sauke ya yi amfani da shi. Kaga wannan ma wata hanya ce. To kuma ta Nitan nan idan mutum yana da hanyar da za ka iya saida masa wannan hard disk ɗin, to zai iya tura ma kuɗi ta Nita. Sai shi da ya san hanyar da zai ya ansa abun a gurinka, sai ya bi wannan hanyar ya ansa. Domin mun yi haka da wani a nan Kano.
Lokacin kafin mu haɗu da kai ne, ina Abidjan, a gurin shi na siya hard disk ɗin, kuma na ba shi kuɗi ya lulloda mun kaya, ya lulloda mun abubuwa, kuma na biya. Ina can Abidjan na biya shi ta Nita, na biya kuɗin. To akwai wani abokina da yake Kaduna, yana da account, sai na yi amfani da wannan account nashi na tura ma shi wannan mutumin. To kuma daga nan Kano akwai wani shi ma ɗan uwana, sai na ce na ba shi number wancan, suka yi waya suka haɗu har ya ansan mun hard disk ɗin, yanzu haka yana gurina. To amma samu akasi ma, ban san ya aka yi ba, na goge duk komai ma da yake ciki. To wani hanya ne zan samu kayan? Shine gashi kana da kaya wanda muna buƙatan su gaskiya, amma kuma babu wani hanyar da ka fitar mana wanda za mu je mu siya. Shine nake baka shawara ka ɗan duba mana hanya, mu da ba ma Najeriya. Kuma sai ka bibiyi canji nawa ne bambancin kuɗin da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Idan ka ji canji ko nawa ne, sai ka ƙiyasta ka ce to idan kana gari kaza ko kana ƙasa kaza za ka biya kaza ne, idan kana ƙasa kaza za ka biya kaza ne, yanda dai zai yiwu. Amma wannan shawara ne.
To madalla da wannan shawara taka, Malam Sunusi Ibn Abdulmalik. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka kun ji abin da ke faɗi, saboda haka zan yi fashin baƙi akan wannan abun da ya faɗa kamar haka. Eh, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, ya ce da yawa muna yin program ba masu da mutanen waje, misali kamar irin su Niger, irin su Libya, irin su Kamaru, irin su Chad da sauransu. To da Allah ya mu haƙuri, ko da ke a live ai ina yawan faɗi, bacin Najeriya mutanen Libya su ne mutane na gaba-gaba wajen kallon bidiyo na, daga nan sai mutanen Niger, sai 'yan Kamar, sai 'yan Chad. Saboda haka tunda wannan ba Allah ya magana akan wannan abu, insha Allahu za mu san me za mu yi akai domin mu kawo wannan abubuwa zuwa ga mutane. Sai magana ta biyu kenan, wato wacce za mu magana akan ta ita ce game da group da ya ce a buɗe, wato a WhatsApp kenan. Ya yi magana akan cewa idan mun buɗe group a dinga saka file a ciki, ta yadda za a ce duk mutumin da aka ce wannan an saka file, to idan yana buƙatar file ka yi magana cewa ga irin kalar file ɗin da ke so a tura masa link, ya tura da kuɗi a turo mana, ko kuma a buɗe ko da mutum yana ƙasar waje a wannan ya dinga faɗan ayyana abin da ya tura, dinga zuwa Nita ana karɓa. To saboda haka ni abin da na faɗa a nan gurin shine, tunda ya faɗa haka, da a zuwa dinga magana file, gwanda a samar da memory card ko kuma a samar da irin flash da ya magana, ko kuma a samar da hard disk wanda za a ce a zuba wannan kaya, ko da mutum baya gari ko kuma baya yana wani state daban ko yana wata ƙasa daban, a faɗa masa kuɗin hard disk ɗin, ya aiko da kuɗin, kayan ya je ya same shi a inda yake. Saboda matsalar da take faruwa, kun gana kun sha gani a sauran darasa da muke magana a kai, za ku ga na saka muku kamar irin Miracle Eagle Eye, ko kuma irin na saka kamar na saka TR2 kenan shekaran jiya, ko in ce kwana 4 da suka gabata na saka TR2, mutane da yawa sun nemi sun rasa. Sannan na saka GSM Aladdin a sauran darasa, mutane da yawa suna cewa sun yi downloading link din, ana cewa an yi blocking ɗinsa ko wani abu makamancin haka. Ku sani kayayyaki na flash mafi yawanci, kamar yadda nake faɗi, mutum idan yana aiki da kaya na kyauta, ya kamata kana yin flashing ka dinga aiki da kayan kuɗi. To shi yasa za ka ga wasu abubuwan nasu duk sun riga sun sayar da wannan link ɗin, ta yadda za a ce idan ka ɗora a MediaFire ko ka ɗora a Google Drive ko kuma ka ɗora a mega.nz, za su share wannan abu saboda copyright ne nasu. Wannan abin yasa idan ɗora muku file wani lokacin ko kuma ɗora muku wani abu a hanyar link, za ku je ku ga idan kuka je za ku downloading, za ku tarar wannan abun baya nan. Saboda haka magana da yake akan magana file da yake cewa a dinga tura file misali ta hanyar WhatsApp, ku duba ku gani duk file guda ɗaya na waya idan aka ce za a ɗora shi, aƙalla ba ƙasar ba ƙaramin file shine aka same shi 1.2 gigabyte ko kuma na 900 megabyte ko 800. Saboda haka idan ka ce zaka tura, zaka sayar da mutum file ta hanyar link, zaka haɗa shi da aiki. Kun ga misali mu daga nan sai mun siyi kuɗi, sai mun siyi kati, sannan za mu upload ɗinsa zuwa ga MediaFire ko kuma Google Drive ko kuma mega.nz. Sannan kuma kai ma kuma a ce ka biya kuɗi ka turo ta hanyar account na banki, sannan idan ka sake siyan data a ce ka sake yin downloading. Kaga misali ka kaddara cewa duk file guda ɗaya akalla ba ƙasar ba za ka wajen asarar ₦2,000 kafin ka mallake shi. Saboda misali a ce ka siyi file ₦500, sannan ka siyi kuɗin data, ni a nan na siyi data ta 500, sannan turo maka da shi, sannan kuma ka sake sayan data 500 ka sake sauke, kaga an haɗa ka da aiki. Ko kuma wani file ɗin za ka shi ma kai wajen wannan 4 gigabyte. To kaga wannan abun da aka ce in aka ce za a yi shi ta hanyar link, tabbas za a ba kai wahala. A kwanakin baya da na ce zan daina kawo kayayyaki na sayarwa zuwa ga cikin wannan channel kenan, saboda gaskiya mutanen mu mafi yawanci da yawan su Komai sun fi so a ce da su kyauta. Wani idan muna kawo kayan sai dinga zargin kamar cewa kasuwanci muke da mutane. To kuma ni ina kawo abin da sunan taimako, to amma kuma waɗansu sai ganin kamar suna ɗauka kamar kasuwanci ake da su, sai ga mutane suna noƙewa. Kaga wancan karan na yi zipping na MTK da SPD na keypad, wanda ba dan na buɗe wuta ba, mafi yawanci abin da na kashe gaskiya bana ganin zai iya dawowa. To saboda haka tunda na ga mutane sun fara maganganu a kai, gashi akwai wannan masu buƙata a ƙasa, saboda waɗansu ba su buƙata ba za mu ce za a wancan mugunta a ce za a hana su ba. Don haka insha Allah yanzu haka zancen da nake, na fara samar da hard disk, mun samar da guda biyar, mun fara zuba komai da komai na kayan flashing complete, mun haɗa su a ciki, ta yadda za a ce mutum kawai da ya siya da kawai sa kwamfuta ya fara aiki da shi. Saboda haka nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu fara sayar da wannan hard disk a cikin wannan channel. Duk wanda yake buƙata sai mu gaya masa wannan adadin kuɗin hard disk ɗin. Mun samar da 250, mun samar da 350, sannan mun samar da 500 gigabyte. Saboda haka kowanne akwai farashin da muka masa. Mun zuba file file da kuɗi da kuma softwares da kuma drivers drivers wanda ake buƙata, ta yadda za a ce kawai mutum da ya siya sai dai kawai ɗora a kwamfuta ya kama aiki da shi, ko kuma iya da nasa na cikin kwamfuta kawai da ya ɗora shi sai dai ɗora shi a matsayin external dinga aiki da shi. Saboda haka nan da 'yan kwanaki kaɗan Allah yadda za mu fara launching wannan hard disk, mu sanar da mutane kuɗinsa da kuma irin abubuwan da ya ƙunsa. Insha Allah kwanan zan yi biyu akan wannan hard disk, zan buɗe muku shi, nuna muku abubuwan da ya ƙunsa da irin drivers drivers da softwares softwares da kuma irin files files wanda ya ƙunsa a cikinsa da yadda Allah subhanahu ta'ala. Ba komai sa za ku ga ina koyar da wannan kasuwanci a online ba face irin wahalar da na sha a cikinsa. Na san na sha wahala matuƙa gaya, sannan da gyaran waya da flashing abu ne wanda gaskiya idan ba ka samu mutum na gaske wanda ke jajirtacce ba, babu wanda ya tsaya sai zai ɓata lokacinsa ya koyar da kai irin wannan abu ba tare da ka biya shi kuɗi ba. To amma saboda irin wahalar da na sha a shekarun baya da irin gwagwarmayar da na sha, na ji wahalar abin, yasa nake son taimaki waɗanda suke so su koyi wannan abu. To dukkanin abubuwan da na koyar da ku a baya, za ku ga komai da nake kawo muku kyauta nake kawo muku, nake cewa wannan ku yi aiki da shi. To amma wasu abubuwan dole ne inda kana flashing sai ka siya da kuɗi. Sannan kuma za ku ga wasu abubuwan ko da a ce na kuɗin ne, nakan yi bakin ƙoƙari na in yi duk dabarun da zan yi domin kawo muku ku mallaki wannan abu. To amma kuma idan na saka sai ga wannan abun sun share. To wannan abun yasa muke cewa za mu fara kawo abun ta hanyar hard disk, saboda duk abin da aka ce ya zo cikin kwamfuta ka ya zauna a cikin hard disk, babu ta inda za a ce za a bi shi ta internet a zo a ce za a ɗauke. Amma duk abin da aka ce ko da shi yana online, to akwai barazanar cewa ko da shi lokacin da za a ce za a share shi yayi, to dole za a kawar da shi fitar baya nan. To wannan abin yasa muka ɓullo da magana cewa za mu dinga sayar da hard disk ɗin saboda ya dinga zuwa yana isa ga hannun mutane. Saboda haka insha Allahu kwanan nan zan gama aikin nan na hard disk insha Allah. Nan da kwana 3 ma zuwa sati 1 zan iya kammala kuma da kuma. In na gama insha Allahu zan zo ina muku review akan sa da kuma yanayin farashin sa da inda za a yi mutum ya mallaki abun. Da mutanen Najeriya da kuma na ƙasashen waje duk za a gaya musu yadda za a yi wannan abu ya zo same su. Sai abu na gaba da za yi magana a kai shine magana akan buɗe group. Haƙiƙa gaskiya akwai wani kuskure ne tun da na buɗe wannan channel ɗin, ba mu da cikakken group da za mu ce muna da shi a WhatsApp ko a Telegram. Saboda haka ina so na buɗe group a wannan gurare guda biyu. Ina neman shawarar ku, ga lambar wayata, duk mutum da ya ga zai bani shawara za mu tsaya mu wannan mai zaɓe. Idan Allah ya sa mun ga buɗe shi a Telegram ɗin zai fi ko kuma a WhatsApp ɗin, to sai a sanar da ni. Saboda haka duk mutum da ke da shawara sai ya aiko min ko ta hanyar saƙo ta wannan lambar, ko kuma ya kira ni kai tsaye ya ce shi zaɓin sa ya zaɓa a buɗe a WhatsApp ɗin ko kuma a Telegram ɗin. Saboda haka ni dai ina ganin group a cikin Telegram ya fi fiye da group a cikin WhatsApp. To amma mutanen mu da yawa ba ma kowa san Telegram ɗin ba, bantana ce za a buɗe a can. Saboda haka ko dai a ce mu kawo link na Telegram mutum ya downloading sannan mu buɗe group a ciki, ko kuma a buɗe shi a ta hanyar WhatsApp ɗin. Wannan shine abin da nake neman shawara a ciki. Saboda haka shi amfanin buɗe wannan group ɗin, ina so mu buɗe shi ne saboda za a ce misali duk lokacin da aka ce zan ba da wata software, misali kamar irin su TR tool ɗin ko Miracle Eagle Eye ko da wani abu da sauransu, to kai tsaye sai dai kawai mu ɗoro shi ta cikin wannan group ɗin, mu ba mutum link mu ce zai downloading. Saboda shi matsalar wasu abin da ba ma son buɗe a cikinsa, shi duk abin da aka ce haura 100 megabyte, to inda aka ce za a upload ɗinsa ta hanyar document, to baya zuwa inda ya kamata. Saboda haka shi kuma Telegram yana iya ɗaukar 500 megabyte ma iya zuwa 1 gigabyte. Saboda haka duk mai shawara sai ya samu kiran tana lambar isar da ni, ko kuma mutum ya tura min ta hanyar saƙo. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist irin wannan mai amfani, sai ku buɗe ku kalla ɗaya bayan ɗaya.